أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta buguwa suna tambayan fassarar mafarkin masanin sanin tsawon ƙasa da faɗinta. Misali, za ka samu akwai na'urori da ake sawa domin a san tsawon ƙasa, a san faɗinta, kamar wasu abubuwa da ake gwadawa lokacin da za a yi borehole, a zo a kakkafa su a san tsawo da faɗi na wurin da kuma ruwan da yake gurin. Ko kuma wanda ya san irin wannan al'amura na gwaje-gwaje na ƙasa da faɗin ƙasa da tsawonsa, wanda ya san map ɗin ƙasa kenan. Ga abin da Sheikh Abdulgani Annabulsi ya fassara a cikin littafinsa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 343, babu jimi, babu da yake magana akan rabin jimi, yake cewa duk wanda yake masani ne ga al'amuran faɗin ƙasa da tsawonta, masanin map ɗin ƙasa, wani namiji ne wanda ya san itikadi ko labarurrukan mutane, kuma zai tsaya akan abin da ya sani, baya yin ƙarya a kai. Duk wanda yake yi mafarkin masanin faɗin ƙasa da tsawonta, wani namiji ne mai son gyara a cikin al'umma kuma mai karamci, kuma za a haɗu da shi, ko kuma wata mace ce mai albarka za a haɗu da ita. Jama'a, wannan masanin sanin faɗin ƙasa da tsawonta, ganinsa ba ƙaramin alkhairi ba ne. Ya danganta da yanayin ɗabi'a, al'ada da addini, shekaru da sauransu. Ta haka za a iya gane cewa alkhairi ne ko sharri. Allah shi ke da sani. Allahu a'lam.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.